Rashin so babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da safe Naja'atu ta tashi daga bacci bayan ta yi sallar asuba, sharar ɗakin da ta yi da falo ta yi, sannan ta aza ruwan zafi a murhu suka yi zafi sosai. Bayan ta ga sun yi zafi, ta juya a bokiti, ta ɗebo ruwa masu sanyi a cikin roba ta zuba a cikin ruwan zafin, suka zama masu ɗumi. Ta ɗauki bokitin ta nufi cikin toilet da ajiye, sannan ta shiga ɗaki ta tayar da Rufaida daga bacci, ta ja hannunta ta cire mata tufafin jikinta, sannan ta yi toilet da ita. Ta yi mata wanka, ta lulluɓe mata jiki da zanin. Ɗaukar ta ta yi ta fito da ita daga bedroom ɗin. Suna fitowa ta zaunar da ita ta saman kushin, ta shafa mata mai tare da yi mata kwalliya, ɗinkin atamfa, riga da siket ta sanya mata, sannan ta ɗauki Suhail ta nufi toilet da shi. Bata jima sosai cikin toilet ɗin ba ta ɗauko shi rungume a jikinta. Cikin tsakiyar ɗakin ta shigo da shi, kujera ta jawo ta zauna tana kallon Rufaida ta yi ta ce, "Ɗauko min man da ke wurinki in shafa masa jiki." Rufaida ta ɓata fuska tare da yin hamma ta ce, "To ni Umma, ni yunwa fa nake ji, me zaki dafa mana tun da safe nan?" Naja'atu ta ce, "Ɗauko min man da na ce, idan kina jin yunwa ai kya bari in ƙarasa shirya Suhail, in kuma yunwar ta dame ki, je ki wurin amaryar babanki ta baki abinci." Rufaida ta miƙe tsaye ta ce, "Ke ma kin san ba za ta bani ba, saboda kullum idan Abba ya dawo sai ya shigo mata da ledar nama ko wani abu. Wata rana ina zaune a gabana za su shige cikin ɗakin su su cinye abinsu. To ya zaki banda haƙuri? Ko ni da nake mahaifiyarki baya bani, balle kuma ke. Ai komai da kike gani a rayuwa sai an yi haƙuri. Kin ga ko Suhail da baya da lafiya bai damu ba saboda ya riga da ya ɓace, sai dai mu yi masa fatar Allah ya taro shi." "Amin amin Ummi." Rufaida ta ɗauko man shafawan ta miƙa mahaifiyarta ta, sannan ta koma ta zauna a inda ta zauna. Naja'atu ta shafa jikin Suhail da mai, kayansa ta ɗauko masa ta shafa ta sa masa, sannan ta ajiye shi a ƙasa, ta miƙe tsaye tana yana ƙiriniya da ɓarna. Naja'atu ta fito daga cikin ɗakin yayin da Rufaida take yi wa ƙaninta wasa yana dariya. Naja'atu ta nufi wurin murhu da ta aza ruwan zafi. Ƙullun kunu ta ɗebo daga kicin ɗinta ta dama musu kunu. Ɗaukar bokitin da ta sanya kunun ta yi ta nufi ɗakin da ta ajiye kuɗi ta ɗauka waɗanda yayanta Hamid ya bata, tana ɗauka ta nufi wurin katangar gidansu da yake manne da katangar su Saliha maƙociyarta. Turmi ta ɗauka za ta aza domin ta ƙara tsawo. Tana hawa turmin ta hango Saliha tana sharar tsakar gida. Naja'atu ta ɗaga murya ta ce mata, "Aminiya ta, barka da yau." Saliha da ke duƙe tana shara ta ji muryar Naja'atu, ai kuwa ta ɗago kanta tana murmushi ta ce, "Yauwa ƙawata, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau nake, alhamdulillah, madalla," ta ce yayin da ta gama sharar tsakar gidan tana kwasa sharar da ta tule tana sanyawa cikin kwandon shara. Isowa wurin katangar ta yi, Naja'atu ta ce, "Lafiya dai, me kike buƙata ƙawata?" Naja'atu ta ce, "Sukari da ƙosai nake so, idan Rayyanu yana kusa ya zo ya siyo min." Saliha ta miƙa hannunta, Naja'atu ta bata kuɗin. Tana amsar kuɗin ta ce, "Yana cikin ɗaki yana karin kumallo, idan ya gama zan bashi ya siyo miki, in ya so idan ya siyo in kira ki ta katanga ki zo ki ansa." "To ba damuwa Saliha, zan jira Saliha, zan jira, zan jira, zan jira." Saliha ta saki nannausar ajiyar numfashi ta ce, "Baki da damuwa aminiya ta, shawara dai da na saba baki ita ce ki ci gaba da haƙuri da juriya akan zamantakewar ki da Bashir. Duk irin musgunawa da cin amana da yake miki, ki bar shi ga Allah, tabbas zaki ga ribar haƙurinki a nan gaba." Ƙwalla takaici da tausayin kanta suka ciko mata idanunta. Cikin sanyin jiki tace, "Ba komai Saliha, ba komai Saliha, haƙuri ya zama dole tunda akwai 'ya'ya a tsakanina, sannan na ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ta rayuwa dan Allah da Allah ya tsoro min tun kafin na zo duniya. Saboda haka babu komai, rayuwa ce, wata rana sai labari, kuma komai zai wuce kamar ba a taɓa yin sa ba." Saliha ta kalle ta cikin tausayawa ta ce, "Maganar ki gaskiya ce. Yauwa, na manta ban gaya miki ba, an jima kaɗan Mas'uda ta ce za ta kawo wankinta ki mata." "Babu matsala, bara in barki Ki ƙarasa ayyukanki. Saliha ta gyaɗa kanta alamar gamsuwa tace, To ai to sai an jima. Mu jima da yawa. Allah ya sa amin. Saukowa Naja'atu ta yi saman turmin tana juyawa idanunta suka sauka ga na Bashir, shi da Hasina suna maƙale da juna kamar za su cinye juna, ga naman kaza a gabansu da zafinsa, ƙamshi sai tashi yake yi, sannan ga leda biyu ajiye a wurinsu, ɗaya ɗanyen nama ne, ɗayar kuwa gorar lemu ne a ciki masu sanyi. Ƙamshi sai dukan hancin Naja'atu ke yi. Giftawa ta yi za ta wuce kenan Yaya Bashir ya yi mata mugun kallo mai cike da tsantsan tsana da rashin so ya ce, "Aikin kenan, kullum kina hawa saman turmi kina zagina." Naja'atu ta ji ɗacin maganarsa har cikin ranta, ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Me kai min na zagi da zan dinga zama ina zagin ka? Ai ko wani abu kake yi min ba zan taɓa zama ina zagin ka ba, sai dai in barka ga Allah Maɗaukakin Sarki." Bashir ya kalli Hasina, ita ma ta kalle sa, sannan ya ce, "Ai dama ga Allah nake ba wurinki ba, ni fa ban taɓa tsanar wani abu a duniya ba sama da ke ba. Bana son ka so ni ya Bashir, Ubangiji na dai da ya yarda da ni ya so ni." Tana ƙarasa maganar ta ja ƙafafunta ta yi cikin room ɗinta. Hawaye masu raɗaɗi sai zuba suke yi a idanunta. Maganar Bashir sai yawo yake a ƙofofin jikinta. A lokacin da take jin wani irin ɗaci da malolin baƙin ciki a ciki yana yawo a sassan jikinta. Tana shiga Yaya Bashir ya kalli Hasina da ke zaune saman ƙafafunsa, daga ita sai zani sai brazier, yayi murmushi ya ce, "Hasi baby, kin ji wannan banzar yarinyar abin da ke faɗa, amma baki ce komai ba." Hasina ta yamutsa fuska cikin yanga tace, "To ni me kake son in ce darling? Ai wannan faɗan tsakanin ku ne, ba a shiga." Bashir ya kalle ta ya ce, "Faɗa na ba naki ba ne kenan?" Hasina ta maraice masa kamar za ta yi kuka tare da banƙare boob ɗinta masu ɗaukar hankali. Cikin tattausan lafazi ta ce, "Faɗan ka nawa ne darling, amma bai kamata mu tara mata mu biyu ba." Bashir ya matse ya tsura wa boob ɗin nata kallo kamar maye, da ƙyar ya haɗiye abin da ke bakinsa cikin shauƙin so na fahimce ki baby na, tashi mu shiga cikin ɗaki idan kin ƙarasa cinye naman. Hasina ta riƙe ledojin biyu a hannunta ta ce, "Na gama, mu shiga ciki in ƙarasa cinyewa." Bashir ya ce, Idan muka shiga cikin ɗakin ai babu batun cin nama, sai dai ki bani zumar ki in sha in ƙoshi." Hasina ta yi ‘yar dariya kissa ta ce, "Kai dai baka gajiya da yin abu ɗaya, ya kamata a dinga bari na ina hutawa." Bashir ya fitar da idanunsa a waje ya ce, "Babu ke babu hutu sai ranar da na yi miki ciki." Hasina ta yi murmushi da ke ƙawata fuskarta, bata ce masa komai ba. Bashir da ya ga tana neman ja mishi rai, shi yasa ya sunkunce ta daga ita har ledojin da ke hannunta sai cikin room ɗinsu. Ya yi mata masauki saman gado yana ajiye ta, ya fara aikin mata zazzafar kissing ta ko'ina cikin a jikinta. Nan da nan ta fara amsar saƙonninsa cikin nishaɗi ta fita cikin hayyacinta. Cire tufafinsa yayi da sauri ya ci gaba da yamutse ta, ita ma ta dinga mayar masa da martaninta. Abin da yake mata can ya cire mata boob daga cikin bra ɗinta duka biyu yana yamutse su, nishin su kawai ke tashi. Hasina jikinta duk ya saki gaba ɗaya, ta langwaɓe masa jiki tana fitar da numfashin daɗi. Sun daɗe suna rikita littafin junansu. Boob ɗinta yana cikin hannunsa, can ya sake nipple ɗin cikin bakinsa yana tsotsa zur zur zur. Hasina ta ji wani irin mahaukacin daɗi na ziyartar sassa da ƙwaƙwalwarta, ƙara tura masa jikinta kawai take yi akan shauƙin daɗi. Sun daɗe suna musayar juna sannan Ya Bashir ya kwantar da ita rigingine ya jefa ƙwallonsa cikin raga. Ya jima sosai yana abu guda, awa guda, awa 2 cur yayi a kanta sannan ya sauka samanta. Mintuna 10 suka yi suna musayar numfashi sannan ya sungume ta yayi bathroom da ita. A cikin bathroom ɗin ma kamar za su cinye junansu, domin sai da suka yi shafe-shafe da tsotse-tsotse, da ƙyar suka yi wanka suka fito manne da juna. Da kansa ya shafa mata mai, ita ma ta shafa masa jiki gaba ɗaya. Saliha ta ba Rayyanu ya siyo wa Naja'atu siga da ƙosai ta katanga gidan.
Ta kira sa ta amshi saƙonta. Tana amsawa ta shiga cikin room ɗinta ta zuba cikin kunun da ta haɗo. Ɗibawa Rufaida nata tayi ta bata tare da ƙosai, ita kuma ta ci nata. Ita da ɗanta Suhail da yake ya fara cin abinci tuntuni. Tana kammala karyawa ta kwashi kayayyakin da suka ɓata ta wanke tas, sannan ta adana a kwandonta ta zuba a kwanuka. Tana gama wanke-wankenta sai ga sallamar yaron maman sallaman yaron Mas'uda da ta aiko shi da wankinta. Naja'atu ta amshi ƙunshin wankin da kuɗin da Mas'uda ta ba yaron ya ba Naja'atu. Tana amsar wankin yaron ya fice daga cikin gida. Fitowa Naja'atu ta yi riƙe da ƙunshin wankin ta nufi wurin famfon gidan da ke tsakiyar filin gidan. Tana isa ta taro bokiti babba da roban a bakin famfo. Bokitin yana cika Naja'atu ta buɗe kayayyakin Mas'uda cikin wankin ta ga sabulun wanki da Kilin. Ta fara wanke tufafin cikin kwanciyar hankali. Tana wankewa, idan ta wanke kamar kala huɗu sai ta ɗauraye cikin ruwa ta shanya a saman igiyar shanya. Haka dai ta ci gaba da yi har ta kusan kammala wankin. Tana zaune sai ga Hasina ta fito daga cikin ɗakinta tana yamutsa cikin tafiyar gadara. Panties da bra da ta wanke a toilet ta fito da su a hannunta, direct wurin igiyar shanya ta nufa ta shanya su. Ganin Naja'atu tana wanki yasa ta yi mata wulaƙantaccen kallo tace, "'Yar ga wanki, wanki ne aka yi yanzun nan kuma?" Maganar ta doki ƙahon zuciyarta sosai, sai wani irin raɗaɗi da ta ɗaci ne ya ziyarci sassan jikinta da ƙwaƙwalwarta, amma da yake ta iya siyasa bata nuna ɓacin ranta ko a fuska ba. Murmushi ta sakar mata tace, "Eh, ga wanki na samu aka kawo mini, Hasina." Bintse baki tayi tace, A gaskiya baki kyauta wa Bashir ba. Ta ya kina matar malamin makaranta kike yin ga wanki? Salon ki jawa mijinki zagi a gari, wannan ai bai dace ba." Mamaki da takaici ne ya shimfiɗu a fuskar Naja'atu cikin halin da ta kauda komai cikin ranta tace, "Hasina, maganar ki gaskiya ne ta bani mamaki. Ta ya zaki faɗi irin wannan maganar mai matuƙar ɗaci har zaki buɗi baki ki ce ina ɓata wa Bashir suna a gari, bayan kin san baya bani hakkina da ke rataye a wuyansa, daga ni har ƴaƴana baya kula mu. To idan ban nemi na kaina ba, karuwanci kike so in yi in nemo mana abin da za mu ciyar da in nemo mana abin da zan ciyar da yarana in kula da lafiyarsu?" Hasina tace, Ai ko baya baki ci da sha bai kamata ki yi ga wanki ba, wannan ai zubar da girma ne da ƙasƙanci." Naja'atu ta cire hannunta daga cikin robar wankin tace, "Kar ki yi wa sana'ar ga wanki mummunan fahimta, Hasina. Kowace irin sana'a zan iya yi domin ganin na tsiratar da mutuncina da na yarana. Kina zaune cikin gidan nan kina ganin irin abubuwan da Bashir yake yi mun na tasku da wulaƙanci. Rana ɗaya ban taɓa jin kin yi masa nasihar ya daina yi min irin abubuwan da yake min ba, saboda kin ga yana baki kulawa da nuna miki tsantsar soyayya. Gaskiya ni ma fa da kike gani auren soyayya muka yi da shi tun yana saurayi ina budurwa, amma ban taɓa zato ko tsammanin soyayyar da yake min za ta juya ta koma rashin so ba." Hasina ta gyara tsayuwarta tace, "Babu abin da ya shafe ni akan lamarin ki ke da mijinki. Tare na zo na tarar da ku. Ban san musabbabin abin da ya haɗa ku ba, saboda haka babu wata nasihar da zan yi masa. Idan ya ga dama ya gyara rayuwarsa, ya gyara rayuwar gidansa, idan ya ga dama kada ya gyara, wannan ba damuwa ta bace ba. Dole ki ce haka saboda ba ke yake wulaƙantawa ba, ni yake yi wa. Amma ina son ki sani duk inda shanuwar gaba ta sha ruwa, to ta baya can za ta nufa. Wannan ya rage naki, Naja'atu." Hasina tana gama faɗar haka maganar ta ja ƙafafunta ta yi tafiyarta tana girgiza ƙugu da karkaɗa jiki. Cikin ɗacin rai Naja'atu ta share hawayen da ta ci gaba da yin wankinta har ta ƙarasa wankin ta shanya saman igiyar zuciyarta sai suya take sai zuciyarta sai tafasa take yi mata. Wanke hannunta ta yi ta miƙe tsaye cikin sanyin jiki ta nufi cikin ɗakinta. Naja'atu na shiga cikin ɗakin nata ta watsar da Ta watsa ruwa a jikinta, tana fitowa ta sanya doguwar riga ta kwanta ta yi ɗan kwanta na ɗan lokaci can ta shiga zaune ta dubi agogo ta ga azahar ta kusa. Miƙewa ta yi ta shiga cikin bathroom ta ɗauro alwala, tana fitowa ta shimfiɗa sallaya ta ɗauko Alƙur'ani ta fara karantawa cikin zazzaƙan muryarta. Ta jima kaɗan aka kira sallar azahar, tashi ta yi ta gabatar da sallar raka'a huɗu ta yi, sannan ta ja tasbaha, tana gamawa ta fara ƙwararren addu'an neman sassaucin a zuciyarta. Hawaye masu ɗumi sai shashata suke yi a saman kyakkyawar fuskarta. Wani irin ƙololar baƙin ciki da takaici sai taso mata yake yi a ƙirji. Ta jima zaune tana kai kukanta ga wurin Allah, sannan daga baya ta shafa addu'arta a fuskarta tare da linke sallayar ta adana a wurin da take ajiyewa. Tana tsaye kafin ta zauna sai ga sallamar Saliha ta shigo cikin ɗakin. Kai tsaye ta amsa mata sallamar, ta juya ta kalli Saliha, fuskarta a sake kamar ba abin da yake damunta.